Duniya, ina muku kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.
Damben nan dai.
Kuna tare da kai tsaye da Shamsu Shagon Diga.
Dogon Carki bai tsaya ba gaskiya ga damben nan.
Zan ce
Har yanzu dai bai tsaya ga damben ba.
Wato kundin a ɗan damben gurma.
Dogon Dogo ya kai dafa.
Dogon Dogo Mai Takwasara, kashe-kashen da ya shi mu especially a wannan shekarar da ta wuce.
Ya dace Dogon Carki. Amma fa ya taya bugun nan.
A wannan farko farkon shekara ne wannan dambe ne tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara da Dogon Carki, wanda daga baya ya dawo Dogon Bahagon Mai Takwasara.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. An sake kwantawa.
Kuma ya sake dawowa dai Dogon Carki ɗinsa, wanda a wannan damben ne a cikin garin Sokoto, inda Dogon Mai Takwasara, Dogon Dogo ya mai da ya wanda ba shi kaɗai ne kisan da ya mai ba, ya sake zuwa.
Dogon Carki ya kawo sara daga nesa, amma fa bai samu ba. Dogon Dogo Mai Takwasara ya kashe Dogon Carki. Wallahi a wajen dogon hakarkar Dogon Carki sun sha kashi. Jai kai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Kowa na jefa mana hannuwa. Ya kace Dogon Carki, ya zama ceto. Ya naɗe wallahi.
Yayin da a
Dogon Dogo ya kashe Dogon Carki.
Kwasara a gefe za ku kalli Yahayan Tarasa da Musa Ali Bello suna can, rigima ta kaure a tsakaninsu.
Ya yi mai 2-0 kenan.
Yayin da ake zagayawa, ku duba ga Yahayan Tarasa can ya buga Musa. Yayin da ana zagayawa ga Dogon Dogo, da Musa ya lura cewa an yi Dogon Carki,
Amma ya ƙi ba shi dama kowace iri. Ga damben nan dai.
Rana ɗaya bane sai Dogon Dogo ya ce Haka muka ɗauki kamar yadda ganin kuke gani, wanda a wannan ne a shi Dogon Dogo
Tahowa zai. Garabe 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 An yi mugu ya wuce. Garabe La ilaha illallah.
ɗaya ne kuma wallahi.
Dogon Dogo ya kara kashe Musa.
Haka zalika kuma ba wai shi kaɗai ne dan cikin kusan da yawan Musan Gyalange ba, wanda shi kusa ne wanda ya ba Musan Gyalange, wanda shi dai duka still dai an dai ya dai gabata ne wannan da a cikin garin Sokoto, gidan Tambuwal ɗan Sokoto da ke garin Sokoto, gidan Memorial Stadium, wanda shi ne wannan kisan na Musa ne ya bigi Ali Dogon Dogo ne ya bigi a Musa. Sai na gaba
Yes,
yana ji da ƙarfi kuma.
Ma'ana dan ben za a yi. Kowa ya kai barna. Shagon Kosila ya yi.
Ne Dogon Dogo Musa ba Shagon Kosila
Garabe
saboda Dambe ba
Ana jiha. Kowa na jiha.
Damben su shidda, inda yayin da ya ba Shagon Kosila ya kisa biyar ya
Ai, an jiha tare.
Ya kuma yi mai ɗaya Kano. Wannan dai na daga cikin kusan
Garabe
Dogon Dogo Mai Takwasara ya yi ma Shagon Kosila, wanda a wannan lokacin Shagon Kosila shi ne kaftin na gidan
Garabe Ana mugun dan wurin gawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
wanda aka kaftin daga wannan lokacin ya dawo hannun Dogon Dogo Mai Takwasara kafin ya sake dawowa hannun a yaron Dogo Mai Takwasara.
Garan na sake kwantawa. Kowa na kai bugu.
Bahagon Umaru na
Eh, ho, ho.
Bahagon Umaru.
Dogon Dogo Mai Takwasara ya kashe Shagon Kosi.
Ba shi ne a kai ba, wanda ne Bahagon Ramadan. Wannan dai duk dai cikin kisan da shi ne a Dogon Dogo ya ma Shagon Kosila ne, wanda duk dai cikin garin Sokoto ne, wanda a na taɓa magana da cewa duba Shagon Kosila bai san inda yake ba, ya riƙe wani. Haka zalika wannan dambe ne shi ka sha fafata shi a cikin garin Sokoto tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara da kuma Bahagon Inda, inda Dogon Dogo shi ke Bahagon Inda a wannan dambe.
Ga dai damben nan dai. Bahagon Inda da Dogon Dogo. Ga damben nan dai. Bahagon Inda ne da Dogon Dogo Mai Takwasara, ga damben nan. Ga dai damben nan dai. Bahagon Inda da Dogon Dogo Mai Takwasara, ga damben nan. Dogon Dogo ya kai sara, Bahagon Inda ya kauce mai. Ga dai damben nan dai. Bahagon Inda ya kai ma Dogon Dogo bugu. Ga dai damben nan har yanzu. Bahagon Inda da Dogon Dogo. Ga damben nan dai. Bahagon Inda da Dogon Dogo, ga damben nan dai. La haula wala quwwata illa billah. Dogon Dogo ya buge Bahagon Inda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rigimar ba ta tsaya
Bahagon Inda aza hannu ne saman kai wallahi.
Marabar Yanya, inda wannan kisan da kuke gani kisa ne wanda ya ma Garkuwar Dutse shi a cikin gidan Idris Bambarewa, wanda muke kira gidan ɗaukar Faransa da kuma gidan Raba Gaddama, wanda shi kan shi kuma Garkuwar Dutse ba ƙaramin ɗan dambe ne wanda har sai an tsaya an yi mutum wani dogon bayani a kansa ba, wanda damben kamar yadda kuke gani dambe ne na gasa ko kuma in ce na kuɗi, wanda shi kan shi Dogo Dogo Mai Takwasara.
Shi ya bige shi. Tun dai lokacin wannan lokacin, wallahi Dogon Dogo Mai Takwasara ya kama da wuta. To, ana cikin dai wannan, idan muka sake juya muka je can cikin garin Sokoto kuma, Akwai matashin ɗan dambe.
Dogon Dogo ne dai da Dogon Baura. Dogon Baura ya kai da Dogon Dogo ya biyo shi.
ranar da ya Ranar ya Kwasara duba da cewa
Ga damben nan har yanzu. Dogon Dogo ne dai da Dogon Baura, ga damben nan.
Bai san cewa
Dogon Baura ya kawo mai bugu, ya mai haƙarƙari.
Shi yanzu ba inda zai Dogon Dogo shi
Kuma ya kwaɓin laka da kai ne. Ga damben nan dai, Dogon Baura dai da Dogon Dogo Mai Takwasara.
A can gidan Sokoto wanda ke cikin garin Sokoto.
Ga damben nan. Dogon Baura ne dai da Dogon Dogo Mai Takwasara.
Wanda kamar gida ne.
Ga damben nan dai.
Kafin wani lokaci daga Kano ta karɓe shi da kuma Maraba.
Ga damben nan dai. Dogon Baura ne dai da Dogon Dogo, ga damben nan har yanzu dai. Dogon Dogo, Dogon Baura. Ga damben nan dai, Dogon Dogo na ta karato shi yana kaucewa. Dogon Dogo na tamin. Dogon Baura shi ma yana tamin. Ga dai damben nan har yanzu. Ko wannan sai an riga an kawo.
Wanda
Ga damben nan ana ta zaman amare.
Wani bannan lokaci.
Ayya, Dogon Dogo ya kare da Dogon Baura wallahi.
Bai tsaya a nan ba, ba mu
Ga dai damben nan an riga an dawo.
Wannan kisan da kuka gani dai.
Sakwara na Shagon Abu.
Sakwara na Shagon Abu a
Dogon Dogo Mai Takwasara. Sakwara ya kawo mai bugu wallahi.
Wata rana ce da Labaran Dan Wannan gidan.
Ga damben nan an fara ɗauki ba daɗi. Ga damben nan sakwara ya sake kawo mai bugu. Ga damben nan ana ɗauki ba daɗi. Sakwara, Dogon Dogo.
San damben sakwara ya san ba mai jira ne ba, kawai a yi ta.
Sakwara ne da Dogon Dogo. La haula fi sha'atin lahi.
Inda dai Dogon Dogo
Sakwara da Dogon Dogo, ga damben nan dai.
Babu kisa.
Ayya, Dogon Dogo ya bige sakwara na Shagon Abu.
Har dai aka Wannan kisan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yayin da ya tsaye yana kallon abin mamaki wanda daga baya ya je ma ya
Wasa ne, wasa ne sakwara ba noma.
Ya tabbatar ma duniya cewa idan dai Dogon Dogo ya baki fansa da gobe ranar da aka yi wannan damben, wallahi tallahi sai ya bige shi. Da dai Dogon Dogo ya bashi fansa, amma dai ka san Allah ba shi. Wannan kisa ne na farko wanda kowa ya riga san shi da yana cikin mu wanda a Dogon Dogo ya fara yin cikin garin Abuja. Shi ne kisa na farko wannan kisa wanda
Samana na gaishe ka wannan sojoji.
Haka zalika wannan damben dai shine dambe na biyu wanda babu damben da a wasu shekaru da dama wanda ya mabakin ya sa ma magoya bayan Jamus bakin ciki irin shi, wato damben da shi dai Dogo Mai Takwasara ya bige Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda a cikin garin Marabar Nyanya, kuma kisan ya zama na kisa ne mai muni kamar yadda idanuwan ku za su gani.
Alasan kenan, shagon Shamsu Shagon Giga.
Mai wa kai, ban ji ba ne, ban ji ba ne. Ina Alhaji Inusa mai agogo hannu, ina Alhaji Shehu Dan Shagari, ina Ciyama mai jama. Ciyama ba a sanin mutum ya koma boro. Haba faɗa ma mai jama, ina Ciyama Abu Dan Soro, ina Alhaji Sani Jamus, ina Alhaji Badamasi.
Ai kullun nan ma shi maka ai kullun gashi nan na ga riga.
Kada hago ba na mai wa.
A still dai wannan shi kan shi wani kisa ne da Dogon Dogo ya ma Alasan wanda suke tabbatar da suna kisa 3-0 kenan, wanda ya kasance aji ne na mai gidan Dogon Dogo, wato Dogo
Na hango Bahagon Mai Takwasara ta a guje.
A Ali Zuma, wanda shi kan shi a Dogon Dogo ya Alasan, wanda wannan damben
Gashi nan gashi ya buɗa yana Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga Alasan ya cire
duban da cewa Kowa ya san kowa, amma dai daga ƙarshe
Ai Alasan ya cire rigar shi.
Dogon Dogo shi ya samu nasara ya bige Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, inda a yanzu suke da kisa 3 da babu ko ɗaya.
Ga Alasan nan dai na ga ya sake taya wurin shi kuma. Ya kama Bahagon Mai Takwasara, Bahago ya ce yana yi.
Nan wani dambe ne da Dogon Dogo ya bige wani ɗan dambe dai zan ce, wanda ake ce ma Shagon Ɓare-ɓare, wanda daga alamu Dogon Dogo ma a cikin wannan lokacin da alamu dai a ɓacin rai ne, saboda duk sai da ya bibbige shi ya caccanza mai kamannu. Na rantse da Allah da gani kila baya son damben ne ya takura ma Dogon Dogo, Dogon Dogo ya ce bari ya yanke mai wannan mummunan hukunci. Da kanshi ya je ya dafa, la ilaha illallah, ya ko da ma haka zalika. Babban abu
Abin da ake ka tsaya wurin da kake tsakiya, kai nishaɗi.
Dogon Messi, wanda wannan kisa ne wanda
Amma da wurin da kake.
Ya fara
Da dogon Messi.
To amma wannan kuma Jamus
Dama ta mataimaka damben Najeriya.
Jamus
Damben Najeriya. Ko ka ɗan damben Najeriya. Ko ka ɗan damben Najeriya.
Ya sake
Nan ma shi ma ka ya kula ga shi na ga.
Amma dogon
Wanda ya san
garkuwan damben Najeriya.
Gashi nan dai ya riga.
Haka zalika wannan wani kira ne
Gashi nan dai har yanzu babu wanda ya
ya buga ma shi ya faɗi wallahi.
Dogon Dogo ya sumar da Dogon Messi a nan Maraban Nyanya gidan Idris.
Takwasara, haka zalika da Dogo Mai Takwasara. Wannan dambe ne wanda Dan Aliyu ya bige Dogon Dogo Mai Takwasara a cikin gidan damben.
Ga Alasan nan dai na ga ya sake taya wurin shi kuma.
Barewa, gidan ɗaukar fansa, gidan raba gardama, gidan in ba ka yi ba ni wuri, wanda
Ya kama Bahagon Mai Takwasara, Bahago ya ce yana yi.
Kowa na da tabbacin cewa ba a samu mutum ɗaya wanda ya bige shi bai rama ba. Kun dai ga wannan kisan Dogon Dogo ne shi Dan Alin Ɗan Shago ya bige, yayin da masu goya bayan ɓangaren Jamus, yayin da kuma suka ji Dogon Dogo yake complain ɗin cewa kamar har da kokuwa a cikin wannan damben, yayin da ya basar ya wuce washi. Mahaƙurci mawadaci bai hana ma Dogon Dogo yin komai ba, yayin da dai a masoya na ɓangaren a Jamus suke kuma dole dole ne duba da wanda a Ɗan Ali ya buge. Kai fa, duk wanda kuka an bige ana murna an bige shi ana ihu wani abun ƙwarai ne ba. Wallahi ba abun banza ne ba, abun banza sai dai a yi tsaki kawai. To, an ce duk wanda ya ci bashin kura kai ya da dare ya mara daɗi. Wannan da kisa ne wanda shi a Dogon Dogo Mai Takwasara a nan dai cikin gidan Maraban Nyanya, inda ya rama kisan shi wanda kamar yadda kuke gani ba shi ya zo tare da Ɗan Shago duba da Dogon Dogo Mai Takwasara akwai ɓangaren da mutum ne mutumin kirki kuma
Shi ma ka ya kullum gashi nan na ga ya riga.
Mai girmama na gaba. Ni ina da tabbacin haka kafin wasu bayan Allah ko kuma wani abu ya gitta a tsakaninmu da shi. Amma dai ka san mutum daga halinsa, yana da halaye masu halayya mai kyau. Yana girmama na gaba, musamman a cikin gidan
Na hango Bahagon Mai Takwasara ta ya guje.
Ba ka son sai ka mai
Gashi nan dai ya riga shi ma Bahagon Mai Takwasara.
Ka san yadda rayuwa
Ya shigo cikin hili, gashi ya buga yana cewa kowa babu.
Yayin da ya biya shi
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga Alasan ya cire rigar shi wallahi.
Masta, ya kamata wannan bashin da na biya ka, na ji daɗin bashin nan, yana da kyau a ƙara ma wani abu guda don kyautatawa yanda ya yi ma Dogon Dogo, ya yi ma Ɗan Alin Ɗan Shago kisa na biyu wanda ya tabbatar da
Ga Alasan nan dai na ga ya sake taya wurin shi kuma.
Bashin kisansa kuma har ya sa mai a gyara. Kamar yadda idanuwan ku za su gani.
Ya kama Bahagon Mai Takwasara, Bahago ya ce yana yi.
Kamar yadda ko da yaushe nake yawan faɗa. Da shi kanshi wannan dogon ko damben, lalle za ka iya jinjina ma Dogon Dogo. Saboda ɗan Alin Ɗan Shago duk da shekaru, amma fa ba kan wallasa ne ba. Wanda dai nan ɗin ma na ga hula ta faɗi. Ya ɗauki hularsa ɗan Ali ya maida a kai. Dawowa da aka yi a turmi na biyu, gashi nan sun dawo. Kowa na wucin ƙarfi ga duba fuskar Dogon Dogo. Ya ƙagara ma ya ga an dawo domin ya ida cikin masa aiki da ya fara, inda ya doke ɗan Ali Ɗan Shago a wannan damben wanda ya zama zuwa yau suna kisa 2-1. Ka bani bashi na biya ka har na sa ma That is the name inda ya ma'ana
Ina Alhaji Inusa mai agogo, ina Alhaji Shehu ɗan Shagari, ina Ciyama mai jama. Ciyama ba a sanin mutum ya koma baro. Haba faɗa ma mai jama, ina Ciyama Abu ɗan Soro, ina Alhaji Sani Jamus, ina Alhaji Badamasi.
Ai kullum nan ma shi maka, ai kullum gashi nan na ga ya riga.
Wannan wani dambe ne da aka yi a cikin garin Lagos, wato gidan Aminu Kaura Goje, tsakanin Junior Ramadan da wanda abin ban mamaki a daidai lokacin da aka yi wannan dambe
Na hango Bahagon Mai Takwasara ya guje.
Saura sakan 15, amma duk da haka wani abin mamaki. Junior Ramadan ya kawo duka ya sa Dogon Dogo da kai ya faɗi kamar yadda za ku gani a halin yanzu. Wanda abin ba ƙaramin abin mamaki ne ba. Dukkanin wanda zai gani, ku duba ku ga. Ya kai duka ya
Ya cire rigar shi.
Daga baya ya faɗi, wanda kuna gani ya za ta wanda ke nuna kuskure ne. Dogon Dogo ya bige Shagon Na Dada a damben mota Argungu, wanda ya bige shi ne a quarter final wanda
Ga Alasan nan dai na ga ya sake taya wurin shi kuma.
Dogon Dogo ya bige ba, wanda sun ƙara yin wannan damben a cikin gidan damben Katsina, Sokoto, inda damben bai yi kisa ba.
Ya kama Bahagon Mai Takwasara, Bahago ya ce yana yi.
Cewa dai yanzu ana kisa ɗaya da babu ko ɗaya. Kuma Shagon Na Dada matashin ɗan dambe ne mai ƙarfi kuma a mai yaƙi, wanda ya buge shi ne nan dai cikin garin Argungu, damben mota Argungu da Alge, wanda wannan shine quarter, ba quarter final ne ba. Round 3 ne zan ce ne ko me, inda ya bige a Shagon Na Dada wannan wanda shi ka wannan abun. Dole ka jinjina ma Dogon Dogo a kan shi wallahi. Shagon Na Dada wanda ya san matashi ne, mutum ko mai cin duka, amma dai kaga Dogo Mai Takwasara, Dogon Dogo ya
Alasan kenan, Shagon Shamsu Shagon kenan.
Dan dambe na gaba kuma duk dai nan ne a cikin garin Argungu, damben mota Argungu gidan Alge, inda Dogon Dogo ya bige babban rival ɗin shi wanda ake tunanin cewa idan ma akwai matsala shi zai iya kawo mai, duba da suna da tarayya na kwalitin dambe kusan kala guda, tsawo da komai, amma dai shi ya samu nasara ya bige Dogon a Sisko, wanda bayan sai da an kai wani mugun ba ta
Ai kullum nan ma shi maka, ai kullum gashi nan na ga ya riga.
Wanda wannan dole dole ne za ka jinjina ma Dogon Dogo, saboda banda Dogon Dogo daidai gwargwado wallahi ba kowa ke iya wannan aikin ba. Kuma la ilaha illallah, Dogon Sisko ya kai duka, Dogon Dogo ya shanye, Dogon Dogo ya jefo nashi, Dogon Sisko ya kasa shanyewa, wanda ya kai shi final, saboda semi final ba a yi ba.
Na hango Bahagon Mai Takwasara ta ya guje.
Wannan damben Allah ba shi nan da ya kare kawai ba a yi semi final ba, damben Bahagon Tabara ya zama final ɗin da ya buga dambe da Bahagon Jamilu wanda ya tabbatar da cewa ya ci motar a damben Argungu, wanda Bahagon Jamilu Bangi, la haula fi sa'atillah, inda wannan damben ya tabbatar da Dogon Dogo ya ci motar Argungu. Rigiji gwabji.
Turmi na biyu. Ga Alasan nan dai na ga ya sake taya wurin shi kuma.
Gidigwa mota yaƙi baki.
Alƙalin wasa ya riga ya hura.
Mangir ƙarfin.
Wasa ta ci gaba. Ya kama Dogon Dogo Mai Takwasara ya ce yana yi.
Ya bige shi a cikin gidan damben a Sokoto, wanda Cewa kila ai Dogon Dogo ya ci kowa.
Ga dai damben nan. Dogon Dogo ya kawo hari. Ali Kanin Bello ya gashi. Gashi ala amsa ta yi. La ilaha illallah.
Kuna gani wanda wannan
Ali Kanin Bello da Dogon Dogo Mai Takwasara.
Wanda
La haula wala quwwata illa billah.
Amma dai
Dogon Dogo ya buge Ali Kanin Bello. Ga Ali Kanin Bello can da yana ta bugu ne bayan hili.
Cikin can cikin babban birnin Sokoto, wanda duk wanda aka yi ma suna akan mai mutuwa. Wannan damben da shine damben da Ali Kanin Bello ya bige shi Dogon Dogo a Marabar Nyanya, wanda shine kisa na farko da ya mai a lokacin da Dogon Dogo shi kan ya complain kamar cewa kokowa ce, wanda ba su sake haɗuwa ba. Kasan sai ga shi ta sake damben sarauta final, inda farko dai Ali Kanin Bello sai da ya fara bige shi, yayin da aka ba da uzurin cewa tabbas tabbas a ture ne ko kuma a ce kokowa ce, ba a ba da wannan kisan ba. To duba ne da cewa babu mai yi sai Allah, kuma babu dokar da za ta canza ta Allah. Duk abin da za ka yi, Allah ne shi ne. Hukuncin kowa ba daidai ne ba, na Allah ne kawai daidai. Inda shi Ali Kanin Bello wanda Dogon Dogo ya a nan ɗin ma ya yi tarihin da wallahi Dogon Dogo duk inda ake da cikakken jarumi, in dai jarumi ne
Ai kullum ma shi maka ai kullum gashi nan na ga riga.
ba na da Duba da yana da quality ba ɗaya ba, ga tsayi, ga kuma a iyawa, duk da wallahi karin shi bai da kari mai kyau, amma ne duba da ƙarfin shi da kuma yanayin damben shi kora yake, kun san kowa da Allah ya roƙo ya mai yadda Ali Kanin Bello ya bige shi, wanda wannan ya tabbatar da cewa Ali Kanin
Na hango Bahagon Mai Takwasara ta ya guje. Gashi nan da ya riga shi ma Bahagon Mai
Haka zalika bayan da shi Banda shi akwai kisan da a yi kullum Garkuwar Goje ya ma Dogon Dogo a cikin garin
Ga Lasan nan dai na ga ya sake taya wurin shi kuma.
A kila a tarihin dambe ba a taɓa yin irin shi ba, wanda shi ma Dogon Dogo dai ya bige a yi kullum
Ya kama Bahagon Mai Takwasara, Bahago ya ce yana yi.
Wannan damben Yalon Tula ne, wanda a wannan damben Yalon Tula shi kan shi ya bige Dogon Dogo Mai Takwasara a cikin garin Marabar Nyanya, kamar yadda idanuwanku za su gani, wanda a wannan lokacin lalle lalle za ka yaba ma ɗan Yalon Tula, duba da cewa Dogon Dogo na fa gaya muku yana da advantage da yawa, amma me a shi kan shi Yalon Tula yana da tsayi kamar yadda ake buƙata, inda ya bige Dogon Dogo dai. Yanzu ga shi nan tsugune sai da aka kada shi, wanda an yi wannan damben ne a cikin gidan Marabar Nyanya, wanda Dogon Dogo yana da shi yana a rayuwarsa. Haka zalika shi ma ɗan Yalon Tula. Kai ba a dafa Dogon Dogo ba shi a shekarar nan ma babu wanda ya ma Dogon Dogo kisa Banda Ali Kanin Bello ba wanda ya ma Dogon Dogo kisa biyu, sannan babu wanda ya fi Dogon Dogo, Dogon Dogo bai rama ba, babu shi kowa ya ko da mutum ɗaya ne.
Lasan kenan.
Yayin da wannan damben din cikin gidan damben Maraba ne, inda shi Mai Takwasara ke rama kisan da ɗan Yalon Tula ya yi mai. Na yanzu ɓamɓarewa gidan ɗaukar fansa, gidan raba gardama, inda nan ne aka gudanar da wannan damben, inda Dogon Dogo ya rama kisan da
Ai kullum nan ma shi maka ai kullum gashi nan na ga ya riga.
Yalon Tula ya yi mai, inda ya mai wani mummunan kisa na raba gardama. Dogon Dogo yana da wata tarbiyya ƙwara ɗaya cewa bai dambe da dukkan wanda ya raga ma Dogon Dogo Mai Takwasara. Dogon Dogo ya ce ba zai dambe da shi ba kowa. Haka zalika shi ma Bahagon Mai Takwasara akwai dalilin shi wanda shi ma a gefe bai dambe da Ali Kanin Bello.
Na hango Bahagon Mai Takwasara ta ya Gashi nan
Takwasara lallai lallai yana da tarbiyya kuma yana da hankali kuma yana da
Hili gashi ya buɗa yana Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
duba da dai duka
Na ga Alasan ya cire rigar shi wallahi.
wani ya fi wani dama. Wannan kisan ya yi shi mummunan kisa ne wanda mun gani a cikin garin Marabar Nyanya, gidan Idris Ɓamɓarewa, wanda za ku ga a wannan damben inda ya mai mummunan kisa.
Wallahi Alasan ya cire rigar shi. Ga Alasan nan dai na ga ya sake taya wurin shi kuma.
Za ka yaba mai cewa yana cin duka sosai. La ilaha illallah, Yalon Tula.
Ya kama Bahagon Mai Takwasara, Bahago ya ce yana yi.
Wallahi tallahi sai Dogon Dogo ya mai yana kasa ana dama hura sannan ya bige shi ya faɗi kwanci da tashi. La ilaha illallah. Dogon Dogo ya kai Dogon Dogo, wallahi tallahi. Mutum ɗaya ne a wannan shekarar ya yi ma Dogon Dogo tsaye, wato ai kullum da shi ma Yalon Tula ba wancan ne kaɗai damben ba, saboda shi wannan dambe a cikin garin gudu da dai dambe ya zo da takaddama wanda kowa Da kokowa ciki. Amma dai lalle lalle babu wanda ya bala'i dogon dogo a cikin wannan shekarar wanda damben su Zai iya cewa yanzu ya yi babu damben da
Mai hannu. Garaba da rai. Garaba da rai, ana mugun ya mutu. Garaba da rai.
Alaba Rago wanda
Dambe ya ɗau zafi wallahi.
Wato alaƙar da
Ga damben nan ana zagaye zagaye. Ai kullum. Dogon dogo. Garaba da rai. Garaba da rai. Garaba da rai. Garaba da rai. Wallahi ya kawo shi amma ya warwado. Ya bashi ya warwado. Ga damben nan dai, dogon dogo ra'ayi kullum.
Da kisa ba. Don haka dai jama'a,
Yan kallo sai ihu.
Insha Allah za mu kawo muku na aikin da kuma Alasan da kuma
Ya shigo cikin hili, ga shi ya buga yana Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
wasu abubuwa.
Na ga Alasan ya cire rigar shi wallahi.
A cikin gidan damben Maraban Nyanya kamar yadda kuke gani. Insha Allah gobe za mu kawo na ai kullum.
Alasan ya cire rigar
Haka zalika Dogon Dogo ya bige Bahagon Alin Tarara, wannan damben an yi a cikin garin Sokoto. Haka zalika ya bige Shagon Babba a cikin garin Kano a damben sarauta.
Ga Alasan nan dai na ga ya sake taya wurin shi kuma.
Da wannan nake cewa Shamsu Shagon Niga nake muku kowa fata alkhairi. Shamsu
Ya kama Bahago Mai Takwasara, Bahago ya ce yana yi.
Fatan alkhairi da kyakkyawan zato da cewa ku kasance da mu gobe insha Allah don ganin kun ji wato a ai kullum garkuwar Goje da kashe-kashen da ya yi da komai, babu abin da za mu rage muku. Wanda daga nan dai nake cewa kamar yadda muka saba ga faɗa kullum, muna bara da shawarwari hannunka mai sanda kai har ma dai da ƙalubale, da dai fatan Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya karɓi ibadunmu. Ku kasance tare da mu an jima kaɗan kamar yadda muke sako muku sharhin dambe. Yau ma akwai sharhin dambe insha Allah mai zafi, mai suna, mai bala'i, mai balbalin bala'i ma kuma. Da wannan ne ni Shamsu Shagon Niga nake cewa ina yi ma kowa fata alkhairi. Sannan wannan shirin na sadaukar da shi gaba ɗaya ga dukkanin wani supporter Gurumada da ke Najeriya, ƙarami da babba, namiji ko mace. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shamsu Shagon Niga, na gode.